من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وفي رواية أخرى.
Ya zo a cikin wata ruwaya daban.
فقال آدم:
Sai Annabi Adamu ya ce da Ubangiji:
لما خلقتني رفعت رأسي إلى عرشك فإذا فيه مكتوب لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Sai Annabi Adamu ya ce, abin da isa na ce ya Allah ka gafarta min saboda shugaba Muhammadu. Allah ya ce, ya aka yi ka san shi har kai min magiya saboda shi in gafarta ma? To a cikin wannan ruwaya sai Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, lokacin da ka halice ni da na ɗaga kaina zuwa al'arshinka, sai na ga an rubuta a jikin al'arshin, an rubuta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. To dalilin da isa tun da na ga wannan shugaba ka raba sunanka da shi, to na san ta nan in na biyo na ce ka yafe min dan shi, ka yafe min. Ce ka yafe min. Shi ne a cikin wato al'imam wannan sharifin nan na Saudiya, Al'alawi, akwai littafi da yi a Zakhair al-Muhammadiyya, ciki ya kawo wannan hadisi, cikinsa ya kawo wannan hadisi wanda yake cewa lokacin da Annabi Isa ya je munajati da Allah, to da ije munajati da Allah sai Ubangiji ya ce da shi, ya kai Isa, na umarce ka, na lazimta maka ka yi imani da shugaba Muhammadu, kuma duk ka gaya wa al'ummarka duk wanda iriske shi ya imani da shi. Yace domin ba dan shi ba da ban yi kaza ba, da ban yi kaza ba, da ban har Adamu ma da ban yi shi ba, har aljanna ma da ban yi ta ba. Haka ne. Wannan shugaba shine yankan shakku, sai Allah ke kiransa da alhaƙu, shugaba gaskiya malam. Kaji Busiri ce yake fasidiqu fil gari was siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min arimi. Shi shugaba gaskiya ne kurum, sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce sai na ga a jikin al'arshi. To a cikin wancan hadisi sai annabi sai a Ubangiji ya ce, ina gaya maka ya kai Isa, al'arshi na ma da na halice shi, sai na ɗora shi a kan ruwa. Ai kaji Allah yana cewa kana arshihu alal ma'i, to a kan ruwa na ɗora shi. Sai ya ce da na ɗora shi a kan ruwa sai ya dinga majajjawa zai tarwatse. Ya ce da na ga ina majajjawan nan, Ubangiji ya ce sai na ɗaure shi da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Allah ya ce fasa kana, ce daga nan har yau bai ƙara motsi ba, ya nutsu. Kaji fa ta tun da Ubangiji ya ce walillahi izzatu walin rasulihi, to bayi ku shafa wa kanku lafiya. Duk mai son lafiya ya bi shugaba Muhammadu. To idan ya bi shi, to ya sai zaman lafiya da Allah ya biya. Duk mutumin kuma da ike ganin shi wannan hanya ta yi karo da abin da igane na lissafin hankalinsa, to ya je ya gani, tunda dai ya san ba shi ne ikansa ba. Kuma shi wannan duk al'amari ba wai mu ne al'umma muka ce to lallai haka za a yi ba, a'a, tun daga fada Allah ne aka ce to wajibi haka za a yi mar, haka za a yi masa, a girmama shi. Allah ne ya ce girmama shi ma shine cikin imani, tu'minu billahi wa rasuli. To menene kayayyakin da al'imanu billahi wa rasulihi zai tsaya? Ce wato azziruhu wato waqiruhu. Ran da aka wayi gari ga imani ga kaza ga kaza, amma ba karfafan manzan Allah, Ba jin nauyin annabi, ba girmama annabi, girma hakikanin girmamawa, to hira kurin ake yi. Kwarai. Nisa duk abin da ya shafe shi sai ka kula da shi, ka girmama shi, ba ma shi ba ɗin sallallahu alaihi wasallam.
فعلمت أنه ليس أحد أعظم قدرا عندك ممن جعلت اسمه مع اسمك.
To sai Annabi Adamu ya ce daga nan tun da naga an rubuta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi, Annabi Adamu ya ce ni ne na bawa kai na fatawa, na gane cewa babu wani ɗaya a cikin halittarka da ya kai girman alkadarinsa a gurinka. Kaji.
فأوحى الله إليه.
Ya ce dalili ko na gane ba wanda ya kai matsayinsa da martabarsa a gurinka, saboda ka ɗau sunanka ka haɗa da sunansa. Ƙarshen magana kenan. Sai Ubangiji sai imar wahayi.
وعزتي وجلالي إنه لآخر النبيين من ذريتك.
Sai Allah ya ce gaskiya Annabi Adamu ka yi gaskiya, na rantse maka da girma na da buwayata, shi wannan da kace in yafe ma saboda shi, tabbas shi ne ƙarshen annabawa a cikin zuri'arka.
ولولاه ما خلقتك.
Ya ce amma wallahi ba don shi ba ba zan yi ka ba. In ji Allah malam. Ya ce shi ne za ka ji masu yabansa suna cewa huwal far'u kad arba ala bi asalihi. Reshe ne shi ƙwarai, jikan Annabi Adamu ne. Yawwa, reshe ne shi. Annabi Adamu shine asalin bishiyar, shi kuma shugaba da ita ho yana cikin zuri'arsa, amma reshe ne. To yanzu wannan reshen ko asalin bishiyar da shi ya dogara ƙwarai. Eh, suka ce ka taba ganin mamaki kamar haka? Ai duk reshe ya dogara da asali ne. To wannan reshen da shi asalin ya dogara. Allah ƙara masa tsira da amma Allah da iko yake malam.
قال.
Sai ya ce,
وكان آدم يكنى بأبي محمد.
To don haka daga nan Annabi Adamu ake masa alkunya da Abu Muhammad, sunansa kenan.
وقيل بأبي البشر.
Wasu kuma ake cewa ane masa alkunya da shi ne Abul Bashari.
وروي عن سريج بن يونس.
Shi ne kalmar nan da kullum ake kai ta kowa Allah yake haska masa. Kul inna ma ana basharun mislukum. Kullum su ce aba asallahu basharar rasula.
نعم.
Wai yanzu Allah zai tashi zai aiko annabi kuma sai ya aiko mutum? In gaske ne aiko annabta ce aiko mala'ika mana. Allah ya ce ya shugaba ga ya musu. Kul inna ma ana basharun, ƙwarai ni mutum din ne, amma sai dai duk abin da kuke lissafa a kwakwalwarku na shallake nan gurin ku. Sa ita wannan aya wani irin ƙasaitaccen kirari take wa annabi da kwakwalo bayi sai dai ta kama iya abin da za ta kama kurin. Tana fito da matsayinsa da girmansa. Kuma haka da shi da wannan hanyar dai da ita za ka bauta Allah ƙwarai. Sai.
وروي عن سريج بن يونس أنه قال.
An ruwaito daga Siraji ɗan Yunusa cewa shi ya faɗa.
إن لله ملائكة سياحين.
Allah yana da wasu mala'iku masu yawo a doron ƙasa.
عبادتها على كل دار فيها أحمد أو محمد.
Ibadar wannan mala'iku aikinsu duk gidan da aka sa suna Muhammadu su je su lissafa gidan. Nan gidan akwai ɗaya, can akwai guda uku, can akwai biyu, to amma can ba ko ɗaya a ciki, ba a sa sunan ba. To a nan guda nawa ne? Guda kaza ne. Suna lissafawa, ibadarsu kenan. An ƙirga uku, an kuma haifar wani, an ce to wa aka sa? Ya ce shugaba Muhammadu aka sa. To a kuma dawowa a kuma lissafa su. Aikin kenan yawo ina masu sunan shugaba suke a duniya.
Isa Shehu ya ce wa asma'uhu a alamu ashkasi ildati. To tunda na gano haka, duk ɗan da zan haifa shugaba zan samar. Duk ‘ya'yana sunansu Muhammadu. Muhammadu. Kowanne. In kuma mace aka haifa wacce take da alaƙa da annabi zan sa, ko in sa mata Fadima, ko in sa mata Zainab, ko in sa mata Maryamu, ko in sa duka ‘yan tawaga shugaba ne.
إكراما منهم لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Dan ban girma gare su ga shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
وروى ابن قانع القاضي عن أبي الحمراء.
Ibn Qani'in ya rawaito daga Abul Hamra'i.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لما أسري بي إلى السماء.
yayin da aka yi Isra'i da ni zuwa sama,
إذا على العرش مكتوب.
manzo Allah ya ce ina ɗaga kaina akan al'arshi sai na ga an rubuta.
لا إله إلا الله محمد رسول الله أيدته بعلي.
Ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shugaba ya ce da idona na ga Allah ya rubuta wannan. Ya ce kuma a gaba sai aka rubuta ayyartuhu bi aliyin. Na ba shi ƙarfi da Imamu Ali. Na ƙarfafe shi da Sayyidina Ali. Kaji shi kuma irin darajar samala. Allahu akbar. Kowa da irin baiwar da Allah ya ba shi. Allahu akbar.
وفي التفسير عن ابن عباس.
Ya zo a cikin tafsiri daga Abdullahi dan Abbasin.
في قوله تعالى.
A cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala.
وكان تحته كنز لهما.
Ce wa kana tahtahu kanzul lahuma a can cikin suratul Kafi. To Allah ya faɗi kan maganar yadda Khadir alayhi salam ya tashi katangan nan ya gyara ta. To lokacin da yake bayani cewa a ƙarƙashinta ne akwai wata taska, akwai wata akwati a ciki, akwai an zuba wani abu a ciki, an yi wani bayani.
قال.
Sai ya ce,
لوح من ذهب فيه مكتوب.
ai wannan kanzin wani allo ne da na zinare wanda a jikinsa an yi rubutu.
عجبا لمن أيقن بالقدر كيف ينصب.
A cikin abin da aka rubuta a jikin allon an rubuta akwai abin mamaki. Ina mamaki liman aikana bil qadari, ga wanda iya da Allah ne ike sarrafa komai da komai, ike ɗagawa, ike saukewa, ike bayarwa, ike hanawa, ike rayawa, ike kashewa, isa haske, isa duhu, isa ƙarfi, isa rauni, duk gashi nan kullum a cikin aikin da ake kenan. Ke kai fayan sabu, ta ya yake wahalshe da kansa, ya zuciyarsa take rashin samun ɗuma'anina da yake wahala kullum, ya kasa miƙa wa Allah lamari.
عجبا لمن أيقن بالنار كيف يضحك.
Ina mamaki a jikin wannan allon wani wa'azi ne na ga annabawan da suka gabata aka rubuta haka. Ce akwai mamaki ga wanda iyadda isa kankance Allah ya halicci wutar jahannama. Kaifa yazhaku, ya ike tawari gizarsa yadda ya ga dama a duniya, ya yake ta yin abin da ya ga dama. Tun ya san Allah ya tanaji uquba ga waɗanda suka saba masa, ta ya ike yin wasa da hurmatullahi.
عجبا لمن رأى الدنيا وتقلبها بأهلها كيف يطمئن إليها.
Ubangiji ya ce akwai mamaki ga wanda ika duniya ya ga yadda duniya take majajjawa da ma'abotanta, ta ya ike nutsuwa da ita. Eh? Kowa nan shaida ne. In ba ka taɓa shiga ajin karatu ba, in dai ka yi shekara 40 a duniya malam, ka ga karatu, ka ga ilimi, ka ga abubuwa iri-iri. Idanka ya nuna ma wanda da in ya zo guri wani wanda labarinsa ma ba a ji, kuma a gaban idanka an yi sanda in ya zo guri Duk sai hankalin kowa ya tashi. Ka rayu shekara 50 a duniya, to ka ga ayar da cewa wani da abin tausayi ne, yanzu kuma ya zama abin tsoro. Zamani ya nuna ma wani da abin tsoro ne, zuwa gurin sama tashin hankali ne, ba ka da yadda za ka yi ka gan shi. Amma yanzu sai ka je ka tarar ga awaki akan kabarinsa suna yawo, ga tsuntsaye suna kashi a gurin, ba kowa ba komai, sunansa ma ya ɓace ya tafi. Duk an ga wannan. Ka ga masu ƙarfi, masu dukiya, waɗanda don dukiyarsu su ma an ce lissafa abin da ka mallaka ba za su iya ba, amma a gabanka ransu ya fice ya rabu da su, aka ɗauke su suna ƙarƙashin ƙasa yanzu. To shine a cikin wannan allo sai uban idan magana Allah ce ai cewa yaya wanda irayu a nan ya ga irin wannan abun, wai ta yaya kuma ike nutsuwa da wannan gurin? Ka nutsu da cewa kai yanzu ka ɗaura ɗamarar jin cewa kai duniya ce matabbatarka, bayan kana kallon abin da yake faruwa, kana kallon abin da yake faruwa. Allahu akbar. Yanzu nan na faɗa wa 'yan uwa kwanaki da muka je wani gari, to na buɗe waya ta yi na ga an turo saƙon da tsohon shugaban ƙasarmu Obasanjo ya turo. Wannan saƙo akwai ban tausayi a ciki, akwai tausayi. Ya ce a ciki yake faɗa cewa ana cewa wai ka yi rayuwa tana da faɗi, ka bi a hankali. Ice yanzu na zo wani gu da na gane rayuwa ba ta da faɗi, ga wasu abubuwa nan a gabana har in mutu na san ba zan cin musu ba. Na yi wahala, na tara kuɗi, na tara kuɗi, ina da burin in yi kaza, in yi kaza, yanzu ga lokaci ya zo, ga rayuwar, ga kuɗin, ga komai, amma yin wannan abin ba zai yiwu ba. To fa filin duniya kenan malam. Haka yake. To ta ya mutum zai sakankance da wannan filin? A kanta kai sanadiyar a kashe 'yan uwanka, a kanta don kana mulki ka dinga rauni a kan ko tun da jifa ya tsallake kanka kai ba komai ya faɗa kan kowa, talakawa su faɗa ha'ulai. Kakkai haka, ka yi iyakacin ƙoƙarinka. To.
أنا الله لا إله إلا أنا محمد عبدي ورسولي.
A cikin dai wannan allo na zinare sai Allah ya ce anallahu, ni ne Allah, la ilaha illa ana, ba kowa sai ni, sai ni ne nake yin komai. To inda muhallin magana yake sai ya ce Muhammadun abdi, ya ce kuma ina gaya muku Sidi Muhammadu shine bawana, wa rasuli shine manzona. Ƙara masa tsira da aminci.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما.
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare su.
على باب الجنة مكتوب.
A Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce a ƙofa aljanna Allah ya yi wani rubutu.
إني أنا الله لا إله إلا أنا محمد رسول الله.
Ce ni tabbas ɗin nan dai ni ne Allah, ba abin bauta da gaskiya sai ni, shugaba Muhammadu kuma manzan Allah ne.
لا أعذب من قالها.
Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan kalmar ba zan masa azaba ba. Ba malam.
وذكر أنه وجد على الحجارة القديمة مكتوب.
Sannan Alƙali Iyad ya ce an ambata cewa a cikin wato a zamanin baya can an samu duwatsu tsofaffi waɗanda shekaru ɗaruruwa malam. In ji Alƙali Iyad a zamanin sai ke cewa an samu waɗannan duwatsu a jikinsu an yi rubutu.
محمد تقي مصلح وسيد أمين.
Eh, Allah ne sa da aka rubuta aka watsa su a bayan ƙasa saboda bayi su zo su ganin shaida.
A jiki an rubuta Muhammadun, shugaba Muhammadu, taqiyun, shine mai tsoron Allah, muslihun, kuma duk matsalar duniya shi zai gyara ta. Ƙwarai, Allah ƙara masa tsira da aminci. Wasayyidun, kuma shine shugaban kaunu gaba ɗaya. Aminun, kuma shine Allah ya amince da shi, kuma shi bayi suka yarda da shi. Ƙwarai, sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya yi shi malam, ya dai haƙuri. Allahu akbar. Isa ya mai 20 ya kan ce a hasidahu mut inna aishaka ankadu. Kai mai yi wa shugaba hasada na Allah, kai taimaka ka taimaka wa kanka ka mutu. Saboda me ya ce fa ha huwa fid dunya wa fid din sayyidu? Ya domin a nan duniya shugaba ne, a filin kiyama ma shugaba ne. To da haka in ka mutu kuma ba san to ina za ka ba, tun da ka bar duniya nan ɗin ma abin da ka gani a nan kake masa hasadar cewa aka ya ƙara haƙuri ba a bashi komai ba. Sai aka yi wala saufa yu'ti ka rabbuka fatarda. To in an je filin kiyama kuma ka gan shi a nan, to nan kuma me za ka yi? Ya hawo kan al-maqamul mahmud, yana tafiya ya gabi duhu fihi al-awwaluna wal akhiruna. Allahu akbar. Shirin Allah ne fa malam. Shirin Allah ne. To.
وذكر السمنداري.
Asimin Ɗariyu ya ambata.
أنه شاهد في بعض بلاد خراسان.
Cewa ya gani a shashin garuruwan nan na Kurasana an haifi wani abin haihuwa.
ولد على أحد جنبيه مكتوب.
An rubuta shi ɗan da aka haifa a gefen cikinsa nan an rubuta me aka rubuta?
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, abinda aka rubuta kenan.
وعلى الآخر محمد رسول الله.
A ɗaya gefen kuma aka rubuta Muhammadun Rasulullah. Alƙali Iyad ya ce a Kurasan aka haifi wannan jinjirin, da aka ɗauke shi aka ga rubutun raɗa-raɗa ga suna. Ƙwarai, ƙwarai.
وذكر الأخباريون.
Akwai wani sharifi ni ma da an faɗi wannan mun haɗu da shi, sai ya ce ni ma zo ka gani ko me za ka gani. Da ya buɗe nan ɗinsa, nan tsintsiyar hannunsa, wallahi malam jijiyoyinsa ne suka rubuta sunan shugaba raɗa-raɗa malam, an rubuta Muhammadu a nan ɗinsa, gashi nan jijiyar da ya buɗe ma za ka gani, ba sai ya nuna ma ba. Duk isharori ne waɗannan. Allah yana nuna ku kiyaye shi, ku kiyaye shi. Allahu akbar.
وذكر الأخباريون.
Akwai wata rana da muka je wani gari nan garin Saminaka. Mun je to inda suka sauke mu ran nan sai suka kai mu wani a can gefen gari. To da muka sauka a ran nan an yi ruwa mai yawan gaske, kuma sannan farin wata ya fito tas a tsakiyar sama, yana tsakiyar saman nan. Wallahi malam mun fito ga jimare kuma a ƙasa, saboda haka da ka ɗaga idonka sunan shugaba za ka gani wannan gajimaren ya rubuta shi malam, da girman da ya fi ƙarfin ka iya kwatantawa malam. Abin sha'awa ya isa malam. Na nunnuna wa 'yan uwa, kun gani, kowa ya ce tabbas gashi nan a rubuce sunan annabi ne malam. Duk ishara ce, alamomi ne Allah yakan ajiye wa ɗan adam. Idan ya ce bai gane ta can ba, ya Allah ce zo in nuna ma ta nan. Idan ka ce nan ma fa ban gani ba, ce zo in nuna ma ta nan. In ka ce nan ma ban gani ba, ya ce da kai man kana fi hazihi a ama wa huwa fil akhirati a'ama. Wallahi in dai a nan baka gani ba, to can ma ba za ka ga komai ba, kona ka zan yi. Duk abubuwa ne ga sunan kala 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 kala. Shugaba akwai girma malam. To.
وذكر الأخباريون.
Wato masu ba da labarai sun ambata.
أن ببلاد الهند وردا أحمر مكتوبا عليه بالأبيض.
Cewa a garin a ƙasar Indiya an samu wani wardi ja, bishiyar wardi, a jikin ganyen bishiyar jajaye ne, sai aka ga farin rubutu a jiki an rubuta
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Haka za a yi ta yi dai.
وروي عن جعفر بن محمد عن أبيه.
An ruwaito daga Sayyidina Ja'faru dan Muhammadu Baqiru yana cewa
إذا كان يوم القيامة نادى مناد.
Idan an tashi ranar alkiyama ana tsatsaye ɗin nan, sai a ji wani ansakowa, sai a ji wani mai kira yana kira ina cewa
ألا ليقم من اسمه محمد فليدخل الجنة.
Sai Allah ya ce farko kafin ai komai, kai mai sanarwa isanarwa, duk mai suna Muhammadu ya tashi kai tsaye ita fa aljanna. Allahu akbar. Allah ya ce na yi haka don in girmama shugaba, don kowa ya fara karya kumallo da wannan matsayin na annabi a filin kiyama.
لكرامة اسمه صلى الله عليه وسلم.
Saboda girmama sunan iza kullum nake tuna wa mutane, ka dinga tuna fa da sunansa. In wata shubha ta zo gabanka, ka bar komai ka dawo ka ce wai ya Allah ya ambace shi ne. To in ya so ka gano ya sunansa yake na Muhammadu, abin yabo a duk walƙawar zamani tun daga yanzu har tashin kiyama, to sai ka ɗauko abin da ake so a gaya ma ɗin ya dace da shi ko bai dace ba. Ai abin a fili yake, ba wahala. Ba wahala. Duk sanda ka ji ko a karatu ko a wani bayani a ka ji wata magana kuma kake ganin anya a faɗi haka, to ɗauko sunansa ka ce waya sunansa ne ma tukunna, kuma wa ya raɗa masa wannan suna? A cikin Alkitabul Ƙadimu, ƙadimin littafi, sunansa Muhammadun Rasulullah. To Muhammadu me fasararsa? Shine abin yabawa ba tare da ƙaƙƙautawa ba, abin yabo ba tare da in an yabe shi a tsaya a huta sai in an jima a ci gaba ba. A'a, zarcewar yabo ne tun daga ran da aka halice shi har ran da za ta shi kiyama. To sai awon mufa'alu ne. Ai an faɗi duk wannan aune aunen na awon sunan, ai da an na yi taɓa yin bayaninsa. Mufa'alu ne. Muhammadu ma'ana daga awon fa'ala aka samo shi. To kuma awon fada Allah ce ta auna masa haka, ba wai mutane ne suka, an mutane ne ta iya yiwa wata ran a ɗan sauƙaƙa. To ba sauƙi, ba sauƙi. Allah ne ce tun da na sa masa wannan suna ba lahazar da za ta walƙa ba a yabe shi ba. To yanzu wani sai ya ce to wannan abin ai yayi yawa. To kai ne ga maka yawa, kai ne baka san komai ba. Ba yawan da abin yayi shine mashadin girma da kansa ina cewa inna ma ana rahmatun muhdat. Ni ba ku san rahama Allah ba ce wacce Allah ya ɗauke ta ya muku kyauta da ita. Allahu akbar. To haka ne.
وروى ابن القاسم في سمائه.
Ya zo a cikin Ibn al-Qasimi ya rawaito a cikin Sama'u, littafi ne nasa Sama'a.
وابن وهب في جامعه.
Ibn Wahab a cikin Jami'u nasa shi kuma.
عن مالك.
Daga Imamu Maliku.
سمعت أهل مكة يقولون.
Na ce Imamu Maliku ya ce lokacin da a zamaninmu na ji mutanen Makka suna cewa
ما من بيت فيه اسم محمد إلا نما ورزقوا ورزق جيرانهم.
babu Babu wani gida a cikinsa akwai mai suna Muhammadu face sai wannan gidan ya samu ɗaukaka, sai an azurta mutanen gidan, kuma maƙotansu ma sai an azurta su.
وعنه صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ما در أحدكم أن يكون في بيته محمد ومحمدان وثلاثة.
Babu damuwa ga ɗayanku a ce a gidansa isa suna na ɗaya ko isa biyu ko isa uku.
In kuma duk ka zaɓa irin na Shehu, to duk gaba ɗaya duk sa musu sunan shugaba. Akwai wasu shekaru na nan Shehu Ali Harazimi radiyallahu anhu, da kana zuwa kace ai shehi an samu ƙaruwa, ce namiji ne ko mace? A ai namiji ne, sunansa Muhammadu Awwalu. Wallan an jima ma wani ya zo ya faɗa, shi ma sunansa Muhammadu Awwalu. Haka ruwansu za ka samu da yawa suna nan wayanda aka sa wannan suna. To.
وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أن الله تعالى نظر إلى قلوب العباد.
In ji Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, sahabin annabi ne.
نعم.
Ya ce Ubangiji ya dubi zuciyar bayi gaba ɗaya.
فاختار منها قلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sai i zaɓi zuciyar manzan Allah, ita ya zaɓa.
فاصطفاه لنفسه فبعثه برسالته.
Sai i zaɓe shi ga kansa, ke rasulun minallahi. Saboda haka shi ya ba wa risala ta umumi gaba ɗaya. Ya ce ka je duk wanda yake a doron ƙasa ko a sama kowaye, in dai halitta ta ne, to tun da na tura ka yanzu in bai bi ka ba, ba za mu shirya da shi ba. Ƙwarai, in bai bi ka ba, ba za mu shirya da shi ba. Ina jin wani kasan idan aka samu zamewar al'amari sai ka ga abin ilimin ma sai a neme shi a rasa. Ina jin wani yana magana cewa an ce kaza ya mutum ya fake da shugaba ya yi kaza, ce kun ce shi ne kaza, to kuma kan a haife shi su kuma waɗancan da wa suka fake. To kaji kuma wani zance kuma daban. Kana jin ana gaya maka wa iza khazallahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun. Babban malami ne fa ya manta kuma da wannan gurin. A lokacin kakanninsa ma ba su zo ba shugaba, amma ce ake summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Suka ce a haka za mu yi alƙawari. Allah ya ce wallahi in dai wannan alƙawarin bai tabbata ba, ba za ku zama annabawa ba. Sai kun sallama masa, sai kun sallama masa, sai kun bi shi. Sunansa ya cika duniya malam. Gashi annabi Adam yana cewa ka yafe min dan shugaban nan Muhammadu. A ina ka san shi? Yace a al'arshi ne na gani an rubuta ba abin bauta da gaskiya sai kai, shi kuma ma'aikinka ne. To na gane ya fi kowa daraja a gurinka. Allah ya ce kaga jikanka ne ƙwarai, amma ba dan shi ba da ba zan yi ka ba. Ba zan yi ka ba. Sallallahu alaihi wasallam.
وحكى النقاش.
Annaqashu ya hakaito.
أن النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لما نزلت.
Yayin da wannan aya ta sauka.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Allahu akbar. Allah ne fa ya faɗa. Wa kana lakum an tu'zu rasulallah. Da mutane sun san nauyin ayan nan, da sun shiga hankalinsu. Sau ya san yadda yi shi, ya faɗe shi, ya faɗe shi, ya faɗi martabobinsa, ya faɗi alkhairin da iwa bayi. Cewa ma kana lakum, yanzu a hankalinku kuwa iya cutarsa, a hankalinku kuwa iya raina shi, a hankalinku da na baku kuwa iya yi masa abin da bai dace ba. Ina ganin Allah ya ce, ina ganin ba zai yi ku iya cutar manzan Allah ba. Karewa ma ya ce wala an tankihu azwajahu min ba'di. Ce ina ganin yanzu yadda kuka san ko shi waye ɗin nan ya yi wa fati ku ce za ku iya aure iyalinsa. Kai ka iya? Ba dama, ba dama. Allahu akbar.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
قام خطيبا.
Sai shugaba da aka saukar da ayar sai itashi zai huɗu ba, zai wa mutane bayani.
فقال.
Sai ya ce,
يا معشر أهل الإيمان.
Ya kaji ba, sai masu imani ya kira. Eh, akwai wanda ake magana da su fa. Yawwa, shi yasa ko kai mai yin magana ka san in ka zo magana ma wai me za ka faɗa ne, musamman zamaninmu na yanzu.
Ka ce ai dole gaskiya ce, wallahi sai na faɗe ta, to kayi kuskure. Akwai wannan gaskiyar taka, akwai wanda kana yana jin ta ma bari kai masa ma a zuciyarsa. Ne ka ba hankali. Kaga shugaba ya ce ya ma'ashar ahlal iman, ya ma'ashar ahlal imani, ya ku masu imani.
إن الله تعالى فضلني عليكم تفضيلا.
Allah ya fifita ni akan ku fifitawa, in ji shugaba.
وفضل نسائي على نسائكم تفضيلا.
Sannan Ubangiji ya fifita iyalina ma akan matanku fifitawa.
الحديث.
To karance hadisin da tsawonsa.
فصل.
Wannan fasali kenan.
في تفضيله بما تضمنته كرامة الإسراء.
Allahu akbar. Kaji fa. To gashi kuma an shigo fasalin al-Isra wal Mi'raj. To yanzu duk wasu abubuwa da ake faɗa, ka ce an faɗi shugaba sallallahu alaihi wasallama ta ɓangare kaza, ka ce ai na duk na auna wannan karatun naku mai rauni ne, bai yi ba. Duk wata kalma da za a faɗa ka bincika ka ce eh wannan ko hadisi ne mai rauni ko menene. Alƙali Iyad ya ce to abin da za a gaya ma yanzu, abin da za a yi ga a cikin dama shi wannan babi ya yi shi ne zai wa'annan fasalai da yawa, to zai yi su ne gaba ɗaya a cikin bayanin makanar manzan Allah a gurin Allah. To yanzu alƙali Iyad ya ce fi tafdilihi bima tadammanatu karamatul Isra'i. Wannan fasalin zai magana ne akan yadda Ubangiji ya fifita manzan Allah da abin da karamar Isra'i ta tattare. Karamar Isra'i ta tattare shi na daga me?
من المناجاة والرؤية وإمامة الأنبياء.
Na daga munajati da ida Allah, zama yadda ya gana da Allah, war ru'yati kuma da yadda ya ga Allah kuma, da kuma limancin da iwa annabawa.
والعروج به إلى سدرة المنتهى.
Da hawa da shi zuwa Sidratul Muntaha, magaryar tikewa, ba fa saman duniya ba jama'a, Sidratul Muntaha, inda daga nan ne duk ilimin wani makhaluki ya ƙare. Yawwa.
وما رأى من آيات ربه الكبرى.
Da abin da ya gani na daga manyan ayoyin Allah masu girma. To iya nan, iya waɗannan abubuwan da alƙali Iyad ya faɗa, na farko ganawa da Allah, na biyu ganin zatin Allah, na biyu limancin da iwa annabawa. Ai duk sun ƙare basa duniya, amma ya aka yi limanci da su, ya aka yi musu limanci? A daren Ubangiji ya sa aka busa musu rai, aka taso kowa daga kabarinsa, aka ce je ka taru a masallacin Ƙudus, shugaban tafiya zai zo. Sannan daga nan hawa sama, hawa sama fa, tun daga nan ban ƙasa, ba duniyar wata ba, ba gurin rana ba, izuwa magariyar tikewa. Sannan kuma da kuma ganin ayoyi, ganin ayoyi masu girma. Wannan biyar ɗin nan, wallahi malam, duk faɗin halitta an fi ƙarfin kowa a biyar ɗin nan. Duk iliminka baka san komai ba, duk ƙarfinka baka san komai ba, duk tafiyarka wallahi baka je ko ina ba. A nan gurin an ƙare wa kowa gudu. Shi yasa wanda yi abin da ita shi zai yi bayanin, shi yasa nake yawan gaya wa mutane a mas'alolin da suka shafe mu muke ta'ammali da su, in ya zo bayani yake mana warwara. Amma idan ya zo kwararar asararin halarar zati zuwa da'ira Muhammadiyya, baya lura da wai in na gaya wa mutanen nan za su fahimta ko ba za su gane ba. A'a, yana gaya musu kawai abin da ike so ku ce mun yadda, mun yadda.
To saboda haka ga sunan Alƙali Iyad ya jero su ƙwaya biyar: munajati, ganin Allah, limancin annabawa, hawa tsani zuwa Sidratul Muntaha, ganin manyan ayoyi. Wallahi manzo Allah ya fi ƙarfin duk duniya, duk kauni gaba ɗaya ya fi su ƙarfi a nan gurin malam. Allah ya ɗora shi a mizanin da in dai ka gan shi, alaƙarka da shi kawai ce ne ka nema salati kuma ka ce ka sallama masa. Domin a nan babu wani abu da duk karatun binciken da za ka yi da zai baka dama ka ce yau na kama ɗaya bisa miliyan ɗin abin da aka yi a nan. Yanzu dai gashi nan na ce ran nan na ji wani ɗan uwa daga cikin masana ilimin sararin sama yana ina magana, ina so in nuna wa mutane ƙarfin ƙudurar Ubangiji. Ina ta bayani, ina cewa duniya daga nan ban ƙasa zuwa inda rana take mul miliyan 98 ne. Mul miliyan 98. In dai da tafiya ce ta ɗan adam ba zai taɓa zuwa nan ba, bai iya zuwa ba. Sai aka ce to ya za a yi in ana so a je? Ya ce za a iya zuwa idan za a yi amfani da tafiyar haske. In za a yi amfani da tafiyar haske, tafiyar haske shine idan haske ya tafi a sakan ɗaya kilomita 300,000 zai ci. Kilomita 300,000. Kaman a zaune ɗin nan muna zaune, sakan na bugawa ka je Legas sau 300,000 ka dawo. To ya ce inda wannan hasken za a yi amfani, to in an kama hanya zuwa inda rana take minti 3 ya ishe ka kaje inda rana take. Saboda bala'in gudunsa minti 3 za ka taɓa rana in za ka iya. To shi kenan sai ya ce to saboda girman ƙudura Allah sai zama akwai gaba da inda ranar take. Sai ya faɗa ya ce to akwai wani guri, ya faɗi wasu taurari da suke gurin, ya ce su kuma nan in za ka je sai dai ka yi awa 24 saboda nisan gurin da inda rana take. Awa 24 fa a gudun haske. Ita kwa rana a minti 3 za ka je inda take. Amma ga wani gucen ya ce wannan gurin an kaga kaje sai an yi awa 24 kana maka ka gudu a duk sakan kana cin kilomita 300,000, sannan ne za ka yi awa 24 sannan za ka je gurin. To can ya kuma faɗa wani, to na ƙarshen sai ya ce to shi kuma wannan inda ƙwaƙwalwa ta tuƙe kenan, cewa in ka tafi a duk sakan kana cin kilomita 300,000 ba za ka je gurin ba sai an yi shekara biliyan 46. Shekara biliyan 46 za ka yi kana tafiya, to sannan ne za ka je wannan space ɗin da Allah ya yi. To sai ga shugabanmu shi kuma halara tana cewa wa huwa bil ufuqil a'la. Allahu akbar. To yanzu daga nan gurin ba sai ka ajiye makamanka ba, daga nan ba sai dai ka zari carbi kawai kai ta salati ba, ai sai dai ka ce na sallama maka kurum, na yadda, eh na yadda ya shugaba, eh mun yadda, mun sallama maka. Allah ya girmama ka, Allah ya ɗaukaka ka, ya girmama shi ta sigar da bayi za su iya kamawa, ya kuma girmama shi ta sigar da in dai dan bayi sai amfani da kwakwalwarsu su gane wannan abin ne, wallahi ba za su iya ba. Da su ce mun haƙura, mun sallama maka ya Rasulallah. Allah ne ya ba shi haka, ya tafi sama ya ƙure sammai duka. Ya ce sai da muka je Sidratul Muntaha ma, da aka je Sidratul Muntaha ya ce a nan komai ke ta yayin da kamar da za a je. Ya ce da fa na dinga tafiya kuma ban tsaya ba hatta zahartu bi mustawa, sai da na je mustawa kuma. Ce a nan gurin sai da na dinga jin alƙalamin ƙudura yana rubutu, asma'u fihi sarifal aqlami. Motsin rubutun ƙudura nake ji yana ta ina ta aiki. Allahu akbar. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Shi yasa yadda zaka gane abun da ƙasai tabbuwa ya sa da aka tashi za a yi mana bayani, sai ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram Ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Rafi'i ya ce in kana so kana jin zaka iya kama wani abu, to yanzu abin da ake so kalma uku zaka ɗauka a cikin wannan ayar. Farko ka ɗau kalma farko, ita ce subhana. Tun da ka ji makagin samai ya ce subhana, to ka sama wa kanka lafiya. Maganar lissafin ya fi ƙarfinka kowaye kai. Ɗaya kenan. Sannan sai ce asra bi abdihi. To wannan asra ɗin nan ita ma ka ɗauke ta ka ajiye ta. Sannan kalma ta uku ita ce linuriyahu. Linuriyahu ice da asra bi abdihi da linuriyahu yana nuna maka shugabanmu alaihi salatu wassalam daren da za a yi wannan tafiya da shi, duk iya abin da ka sani ya kewaye shi kafin ya yi wannan tafiyar, ka yadda cewa yanzu ba a cikin wannan da'irar yake ba, a wata da'ira yake da duk masifa iliminka ba za ka gane ba. Shi sa aka ɗauki fi'ilan, aka ɗauke su daga farkon mukamin da ka sani, aka juya su suka koma wata duniya daban. Shi sa tun da aka ce linuriyahu, dama ba liyara ice ba, ba kuma sara ba. Ai Annabi Ibrahim ai ce yake inni zahibun ila rabbi. A daidai wannan gabar Annabi Ibrahim ce yake da mutanensa zan tafi gun Ubangiji na. Shi ko shugabanmu ce ake subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata a gare ni da yau zan ɗauki bawa na in yi wata irin tafiya da shi. Yau tafiya ba shi zai yi ta ba, yi za a yi da shi. Haka nan kuma linuriyahu, idan na tafi da shi ɗan ba don ya gani ba, ni ne zan ganan madda da ƙarfin gani na zai wannan ganin malam. Allahu akbar. Shugaba akwai girma malam. Allahu akbar. Linuriyahu min ayatina. Sai Allah ya ce innahu huwa samiul basir. Daga nan magana Isra'i ma ba ka kuma jin an yi ta ba. An gama. Daga dai fitowarsa daga gida zuwa masallacin Qudus, to an gama bayani. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Malam sai aka shiga wani labarin kuma, sai aka shiga wani zance, ana nuna maka da'ira ce mai tsada, tana cikin jawahiru na da'irar shugaba Muhammadu, tana daga cikin gwalagwalai waɗanda zurfinsu da tsadarsu ya fi ƙarfin kawai da an buɗe ko ina ka ga wannan abu ba gani ba. To daga nan fitowarsa daga gida zuwa masallacin Ƙudus an gama magana. To daga ina kuma ya kama ya tafi sama? To Alƙali Iyad ya ce to shi kuma a nan wanne jamu za ka tafi? A cikin wanne jamu. A nan aka yi wannan bayani. Allah ƙara masa tsira da aminci. To idan to lokaci ya cika, to shine gobe sai a tashi kan fasalin al-Isra wal Mi'raj. Allah ƙara masa tsira da aminci. Sanda idawo wasu a ran nan suka zama kafirai. Malam guguwa ta yi awon gaba da su malam. Ce wai a daren nan a ce kaje Kudus. Allahu akbar. To su ba su san abin da ma aka yi ba shi. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara masa tsira da aminci. Shai Allah saka masa da alkhairi. Allah saka masa da alkhairi. Khalifa Allah taimaka masa. Allah masa jan gora. Allah ya dafa masa. Allah sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu sami yaddarka. Allah ka sa mu sami yadda annabinka. Allah ka sa mu sami yadda shugaba. Allah ya sa shugaba yadda da mu. Allah ya sa shugaba yadda da mu. Albarkacin sa gurin Allah. Karanta Fatiha hadiya gare shi.
Magana fa akan haƙƙin manzon Allah. Wallahi mu tsaya mu kula. Wallahi mu tsaya mu kula, mu kula da abin da ake gaya mana. Yawwa, shi sa ce Allah ya ba mu fahamu, mu ji abin da Allah yake cewa. Allah ya ce wa ma kana lakum an tuzu rasulallahi, baya yiwa gare ku Bai kamata gare ku ba ku cuci janabi na sayyidina Rasulullahi. Allah ne fa yake gaya mana, wa ma kana lakum an tuzu Rasulullahi. Bai kamata gare ku ku cutarwa ga janabi na sayyidina Rasulullahi ba. To idan ka tuba, babu wani mahaluki, babu wani mahaluki da ya isa yi wani abu na cutarwa da zai kai ga zati na manzan Allah. Allah kiyaye manzan Allah, wallahu asmuka minan nasi. Babu wani mahaluki da ya isa ya cutarwa a ga janabi na sayyidina Rasulullahi. To amma kuma ga Allah ya gaya mana haka. To abin da ba mu sani ba, duk abin da ya shafi shugaba alaihi salatu wassalam, taɓa shi, wannan abin ya sadu ga hadarin manzan Allah. Da yanzu in ka taɓa ahlul baiti, ‘ya'yan manzan Allah, direct ba wani kanufa ba, hadarin manzan Allah kanufa. In ka so su, haƙiƙa annabi ka so. In ka taɓa sahabban manzan Allah, kana taɓa su, direct annabi ka taɓa, kana taɓa su. Shi sa za ka ji Shehu Musho Ibrahim a diwani ka je na cewa arani uhibbal urba wa sahaba jumlatan wa alan wa ansara li hubbil muzammali. Sai ce wala siyama shaykhaini summa khalifatan yukanna aba amrin wa sunwal mubajjali. Sai ce kadhalika min hubbi hubbi li daibatan, kadhalika min hubbi hubbi tilawatan. Shehu ya ce ina son Larabawa, ba ruwa na, in dai Balarabe ni kawai ina son sa. Sai ya ce saboda annabi Balarabe ne. Sai ya ce ina son sahabbai. Sai ya ce jumlatan gabaki ɗaya, ba ruwa na ka a in dai kai sahabi ne saboda kana tare da annabi, ice ni ina son ka, in ji Maulanmu Shehu Ibrahim. Sai ya ce balantana shaikhaini, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, in ji Shehu Ibrahim. Ya ce kai ina son Madina ɗai ba kenan saboda annabi. Ya ce ina son Alƙur'ani saboda annabi. Ya ce kai duk wani hububi li ahalin layi, duk wani musulmi ma ni ina son sa saboda annabi. Saboda haka ko masoyan annabi ka taɓa, to a haƙiƙa taɓawar za ta kai ga inda ba a so a taɓa ni. Kamar yadda cikin hadisin ɗabani yake cewa man aza musliman faqad azani, in ji manzon Allah. Duk wanda ya cuci musulmi, saboda duk musulmi yana da wani wato sadarwa tsakaninsa da sayyidina Rasulullahi. Kana cutar musulmi, manzon Allah ya ce ni ka cuta. Wanda ya taba ni kuma, in ji manzon Allah, ya ce Allah ya taba. Balantana wanda kullun yake ambatan annabi. Yanzu malam mai a shafa nan ka taba shi, kasan wanda ka taba, saboda kullun annabi yake ambato. To haka duk abin da ya shafi shugaba, yan uwa mu kiyaye, wallahi mu kiyaye, wallahi mu kiyaye. Ka ji da abin da Shehu mu Shehu Ibrahim ya gaya mana shine, ban manta ba nan na ga wani dan uwa, wani bawan Allah, wani zai je Madina, wanda aka yi abin ne ya gaya mun, ba wai wasa nake ba. Zai tafi Madina, sai yake cewa in ka je ka karanta mun gaisuwa ta gudun shugaba alaihi salatu wassalam. Wai sai ya ce amma kar a gaisai masa da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Da ya tafi, mutumin da ya je Madina sai ya manta, ya je harami ya ziyara ya kwanta, sai mafarki da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ce ina saƙon da aka baka baka zo ka faɗa ba? Sai ya tashi a firgice, sai ya je ya tsaya ya isar da wannan saƙon. To a baccin sai a ga masa baka zo ka faɗi saƙo ba, to wanda ya turo ka da saƙon ka gaya masa tun da baya son wazirai na Abubakar da Umar, ka gaya masa nima ba na son sa a ru'uyar. To sai tashi firgin kuma ya je isar da saƙo. Yana dawowa gida sai ya zo taron mutumin ya mutu. Wannan shehi aka zo aka gaya wa a gabana, wasu yan uwa sun san wannan. Yana dawowa ya zo taron mutumin ya mutu, hankalin sai tashi, shehi sai da ya zubar da hawaye akan wannan abu. To shi yasa yan uwa, duk abin da ya shafi shugaba ba ruwanka. In dai wannan na annabi ne to ka so shi. Ba ga sahabbai ba, abinci ma aka ce manzo Allah yana son wani abin, sai su ji suna son wannan abin. To haka ake. To Allah ba mu son masoya annabi. Allah duk mai son annabi, Allah kar ka sa mu kishi. Duk hadimin manzon Allah, Allah ka shaida muna son sa. Yanzu malam mai ashafa, Allah ka shaida muna son ka, saboda yana faɗar annabi. To balantana kuma shugabanninmu, balantana Shehu Tijjani, balantana Shehu Abdulkadir Jilani, balantana irin su Maulanmu Shehu Ibrahim, wanda rayuwarsu gabaki ɗaya a cikin ambatan annabi take.
Balantana kuma Shehu Musho Aliyu Harazimi, wanda duk wannan abin tarbiyyarsa ce, koyarwarsa ce. To Allah ya ƙara mana soyayya. Yan uwa, kowa Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Kuma muna addu'a, Allah ka tsare mana Kano, Allah ka tsare mana Kano, Allah ka tsare mana jiharmu, Allah ka tsare mana ƙasarmu, Allah ka tsare mu, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka taimaki musulunci, Allah ka taimaki musulmai, Allah ka jarrabe mu da san manzon Allah, ka jarrabe mu da san Ahlul Baiti, da ka jarrabe mu da san sahabban manzon Allah, ka jarrabe mu da san duk wani masoyin annabi. In dai wannan masoyin kai ko kafiri ne ya kula da manzon Allah, muna san sa. Kafiri bai yadda da Allah da manzon Allah ba, in muka ga ya damu da soyayyar manzon Allah, wallahi za mu girmama shi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. Akwai wani ɗan uwa daga cikin ƴan uwanmu yayi aure, muna addu'a Allah ya tabbatar da alheri a auren nan, Allah ya sanya alheri a auren nan, Allah ya kaɗe duk abin ƙi, ya lamunci ya albarka.
Ya samu lalurar ido, ya zo yana taimako.
Wani ya samu larurar ido yana ta kuka, Allah ka ba shi lafiya, mu kuma Allah ka tsare mu, Allah ka ba shi lafiya. Malami a shafa, Allah saka da alkhairi, Allah biya bukatun mu gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.